Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zo muku a nan shirin Karin Kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. A taskar nan tamu za mu yi nazari ne akan sabon shugabancin da ƙungiyar ACF ta samu ƙarƙashin jagorancin Audu Ogbeh, tsohon shugaban jam'iyyar PDP a Najeriya kuma tsohon minista na sha'anin noma a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, inda yake cewa maganar kabilanci ko bambancin addini ba zai kasance magana ta gaskiya a zargi shugabannin ACF da gudanarwa ba ko bi a manufofin da ke gudanar da wannan ƙungiyar ba. Yawan waɗanda ake zalunta a gidaje a sassa daban-daban na arewacin Najeriya sai ƙara yawaita suke yi, daga Kebbi har zuwa Kano da waɗansu yankuna. Ana samun mutanen da ake cutarwa a ɗaure su na shekara wa shekaru, ko dai saboda mu'amala ta kishi ko saboda wani dalili da iyaye ko 'yan uwa suke nunawa a wurin ɗaukar matakai na ladabtarwa ko kuma sa ido akan ire-iren waɗannan mutane, wanda yanzu ƙungiyar kare haƙoƙin bil'adama ta Najeriya ta dukufa wurin bankaɗowa da kuma tabbatar da an fara ɗaukar matakin na hukuntar da waɗanda ake samu da irin wannan miyagun ayyukan. Amma mu fara maganar ƙungiyar ACF, Ibrahim Nakande Dasuki, domin Audu Ogbeh ya fito ya nuna cewa ƙarfin arewa ba ƙarami ba ne da har za a ce shugabannin ƙungiyar da ke kula da haƙoƙinta za su kawo addini ko bambancin ƙabila ko yare a ciki, inda ya ce Najeriya ta arewa na da aƙalla ƙananan ƙabilu ko yare har 300, sannan murabba'in faɗin ƙasar 70, wato kashi 78 ne cikin 100 na yawan Najeriya baki ɗaya. Don haka ya ce wannan ɓangare ya yi girman gaske na arewa da a ce zai gudanar da wani mulki ya kawo bambance-bambance ko rashin haɗin kai a cikin al'umma. Amma maganar tsaro sun koka ƙwarai da gaske fiye da kowane lokaci, suka ce Najeriya bata taɓa samun kanta, musamman Najeriya ta arewa, cikin wannan mawuyacin hali na tsaro, na yunwa, na kashe-kashe, na satan mutane, na rashin aikin yi, wato ƙazantar yanayin da arewa ke ciki shina gaba akan darasi ko ajandar da suke tattuna su ga menene makoma. Kana ganin za su zo da wani abu sabo ne da shugaba Buhari zai yi, ko gwamnonin arewacin Najeriya za su yi, ko al'umma arewacin Najeriya za su domin su fitar da kansu daga cikin wannan masifa ta matsalar tsaro da ta shekara kusan 15 ana fama da ita?
To, wannan ƙungiya ƙungiya ce da aka kafa ta domin haɗin kan al'umma gabaki ɗaya na arewa. Amma ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo rauni wajen tafiyar da aikinta shine ita ƙungiyar bata samu karɓuwa ba a hannun shugabanni na arewa, musamman shugabanni da suke zartarwa a jihohin arewa baki ɗaya, wato musamman ma gwamnoni na jiha na arewa, saboda duk abubuwan da za su kawo yanzu da shawarwari da za su kawo, dole sai an koma wajen shugabanni, wato shugabanni na siyasa, wato gwamnoni da ciyamomi na ƙananan hukumomi, domin a samu a tabbatar da su, a musamman ma ga misali talauci, ya rage talauci da kuma rashin aikin yi ga matasa da sauran abubuwa da suka addabi arewa, wanda shi ne kuma ya jawo a halin da muka samu kanmu na rashin tsaro, domin wasu a cikin al'umma ba za su iya yin haƙuri ba, musamman matasa, na cewa ba su da abin yi, ba hanyoyi, suna ganin ba mafita kawai illa su je su yi ta'addanci domin su biya buƙatun a kansu. Amma ita wannan ƙungiyar dole ne ta tashi ta tabbatar, in aka tabbatar da ɗa'a a cikin al'umma.
Kuma aka rage wannan bambance-bambancen. Ko wasu bambance-bambancen akan jawo su ne a kawo siyasa a cikinsu, a musamman ta'addanci da kuma yaƙe-yaƙen da ake yi na ƙabilanci a cikin arewa, domin a biya wasu buƙatu ko a tabbatar da cewa ba a samu mafita ba a cikin abubuwan. Amma babban abin da ya rage mana shine dole sai an yi adalci. Bayan da za a yi shugabanci babu adalci. Idan ba adalci, to ko za a samu fitina ko ta ina.
Malam Abdullahi Yalwa, kana ganin kururuwan nan da ACF ɗin ta fara ƙarƙashin jagorancin Audu Ogbeh zai zaburar da mahukuntan Najeriya, ko dai ɓangaren tsaro ko mulki, domin a yi wa arewa adalci, ganin irin koke-koken da ake ta yi na ci bayan arewacin Najeriya akan ma gina ƙasar da ake kuka ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, da maganar sha'anin tsaro da ya ƙara taɓarɓarewa kuma a arewa, duk da irin ƙoƙari da maƙudan kuɗaɗe da gwamnatin ke sawa domin a samar da tsaro a arewa?
To, tsohon minista ya fara magana na a ita wannan ƙungiyar, domin babba daga cikin matsalolinta shine ba ta da ajanda. So da yawa
Yanzu a ce ba ta ajanda na kula da arewa, ci gaban arewa, kula da haƙoƙin arewa, da tabbatar da an yi wa arewa adalci a mulki, da kuma kawo haɗin kai na arewar domin kada a maida ta baya ko a ware ta cikin al'amuran ci gaba na ƙasa?
Eh, saboda so da yawa za ka ga a lokacin da ya kamata ta tashi ta yi magana akan waɗannan abubuwan da ka faɗa, sai ka neme ta ka rasa. Ai shi yasa lokacin
ana akwai ajanda, amma dai kila ba a bin ajanda.
To ba a bin ajanda, ko kuma ba a tashi a yi yaƙi domin a samu ci gaban ajanda. Ai tana nan wannan ƙungiyar ta da ke ƙarƙashin shugabancin Ango Abdullahi ta zo kuma ta yi rawan gani, kuma har yanzu ita ce aike ke maganan cewa a dole fa a tashi a biya wa arewa bukatunta. A lokacin da za a yi National Political Reform Conference, ai an kirkiro wata ma ta da yake ita kuma ta siyasa ce ƙarƙashin marigayi Saraki. To, wato ba a yi ƙungiya ba. Dole ita wannan ƙungiya ta tashi ta la'akari da irin zamantakewan da arewa take ciki. So da yawa idan ka tafi, za ka ga yawancin mutanen da suka jawo a cikin ƙungiyan mutane ne da yake ba su da ko hurɗa da jama'ansu, balle hurɗa da gwamnatin da ke shugabanci a jihohinsu. So da yawa abin da ke faruwa kenan.
Amma ita wannan ƙungiya ta da Ango Abdullahi Professor yake wa jagora, ita ma an zarge ta da cewa magana ce ta siyasa, kamar an ƙirƙiro ta domin ta yi adawa da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Ba ganin waɗannan su ne matsalolin da rarrabuwar kan ma da shi ke ƙara nuna abin da arewa ke ciki ma kenan?
A'a, an ƙirƙiro ta ne domin a yi adawa da shugabancin Jonathan. A lokacin tafi ƙarfi, na tuna muna wurin mitin a Kaduna, Hakim Baba Ahmed da wasu makarabansu suka zo a mitin na ACF, suka yi maganan cewa babu wani a ce a fito gaba gadi a goyi bayan Buhari. So idan magana yanzu ba sa goyon bayan Buhari, abu ne da yake ba ya faru da mutane da yawa. Saboda haka na ɗaya, dole su tashi su zagaye arewa, ba su zaman su a Kaduna ba, a zagaye arewa a tabbatar mutane ga abin da ake ciki wannan matsala. Kuma sannan hurɗa da gononi, dole sai sun tashi sun yi hurɗa da gononi, kuma su tabbatar da gononi sun ba da mutane a cikin wayannan kwamitocin nata domin a tabbatar da an samu biyan buƙata.
Mun gade matsalar tsaro na gaba-gaba a kusan kowace ƙungiya ma da ke arewa. Kuma a yanzu ƙungiyar nan ta ACF ta fito fili ta nuna damuwarta akan matsalar tsaron nan. Akwai abin da za su iya yi waɗanda shugabancin baya ba su yi ba domin a zabura a kawo tsaro a arewacin Najeriya?
To, sai in an bincika an samu suna da tarihi na yin wani abun armashi can baya, sai mu ce to auren baya shine sadakin na gaba. Saboda haka abin nan da suka yi can baya kenan, ko gaba za su iya yin wani.
Amma wannan ƙungiya dai sanin kowa ne an kafa ta don haɗa kai da kuma kawo ci gaba a ɓangaren nan na arewa. Shin shekaru da dama da aka kafa waɗannan ƙungiya da makamantinta, an samu haɗin kan a arewa? An samu ci gaba a arewa? Kaga an ƙungiya ce wadda suna ce kawai ake yawo da ita, amma ajandodin da shi Alhaji Yalwa ke faɗa, to ko da akwai su ba su da tasiri, sun tsaya ne gare su. Idan wani ya yi zargin cewa ƙungiyoyin nan na ACF da sauransu suna danna wasu ƙabilu, sai ka ga cewa to suna da ƙarfin danna wasu ƙabilu, me yasa suna zaune suna kallo ƙabilun kudancin Najeriya suka samu ayyuka da abubuwan ci gaba fiye da arewa? Suna zaune kuma an san da su suna da ƙarfin danna wasu ƙabilu, shikenan su ƙarfi da na gida ne ba su danna wata ƙabila sai sannan in kai maganar tsaro, Faruku, lokacin da aka kashe mace guda a ɓangaren ƙasar Yarbawa, 'yar wato shugaban ƙungiyar ci gaban Afenifere, duk wani Bayarbe mai faɗa a ji Najeriya ya fito ya yi magana. Nan da nan aka kai jiragen sama da wane ne wane ne suka yi mazurai, suka yi babatu, nan da nan aka zo aka abin nan. Amma duk rigimar da aka yi Najeriya a ɓangaren arewa, baka ji an yi wannan magana ba sai yanzu da 'yan ƙungiyar SOKAPU, wanda ba su ne da wannan ƙungiyar ba, suka fito suka yi magana akan yankin su. Su kuma ƙungiya ne masu wakiltar ƙabilanci da addini, ba irin ƙungiyar cigaban arewa ɗin ba wadda shi kan shi Audu Ogbeh ba musulmi ba ne, amma yana wakiltar ɓangaren da musulman suka fi yawa. Kaga ba ta da wani tasiri, addini bai tasiri ko kabilanci a ACF, amma kuma ayyukan da ACF ke yi da mutanen da ke wakiltar ta mutane ne waɗanda ake zargin cewa duk ɓarnar da aka yi ma arewa da su an kai ta. Kwana-kwanan na Audu Ogbeh fita daga minista, mukamin minista aikin gona, ba wani abin da za ka yi ma arewa ta samu ci gaba irin ka haɓaka aikin gona. Ya yi shekara 4 har yanzu ban mu ji ya zana abubuwan da ya ma arewa na ci gaban aikin gona ba.
Amma wannan dai bai nuna cewa ba a yi ayyuka na noma ɗin ba, tun da har yanzu shugaba Buhari ya gamsu da sha'anin noma kuma yana ci gaba da mai da hankali domin arewa ta dukufa wurin sha'anin noma don a rage dogaro ga man fetur.
To, ka san harkar gwamnati, Faruku, haraka ce ta jarida da propaganda. Amma duk waɗanda maganganu da ake cewa an gamsu ana so a raya noma da sauransu, shi dai talaka manomi bai dai ga wani hoɓɓasa da gwamnati ta yi na raya noma ba.
A yanzu ko lokacin Audu Ogbeh kake nufi?
Har da lokacin Audu Ogbeh har zuwa yanzu.
A yanzu ga kuma ƙungiyoyi da ke cin moriyar tsari na babban banki na Najeriya wurin sha'anin noma.
Faruku, jihohi da yawa Yau in za ka je Kebbi, Sokoto, Zamfara, ka bincika manoma ka ce musu an raba musu takin zamani da mana bana. Ka tambi manomi a ƙauye ka ce mishi buhu nawa aka bashi kuma akan nawa. Ana noma babu takin zamani. Duk jihohin nan da na arewa babu jihar da ke da tarakta hayarin wanda zamanin Shagari ana neman ka ka zo ga tarakta a baka haya.
Amma Katsina na da Katsina na da ma har tsari ma bayan haya har sai da manoma ɗaruruwa aka yi.
Baka so.
Okay.
Mafi yawan jihohin arewa gononinsu ba su yi hoɓɓasa akan aikin gona ba, sai a jaridu da talabijin. Yan kaɗan ne za ka samu waɗanda za a ce sun raba tarakta ko kuma abin nan. Mafi yawan taraktocin ma za ka ga 'yan boko ne da ma'aikatan gwamnati za a raba ma. Shi ma a shi talakan da ke ƙauye bai more ma tallafin aikin gonan gwamnatin tarayya ko ta jihohi ba. Kuma yau da da gaske ake yi, ai zamanin soja kowa ya ga abin da aka yi ma aikin gona, har da hukuma aka kirkiro ana ce mata NALDA, wanda za ta zo ta share daji, ta kashe itace, ta gyara, a ba a raba manoma dajin, a ba su takin zamani da kayan aiki su je su yi. Amma yanzu
Amma dai mun ga mutane da yawa, manoman arewa ƙananan da suna murna cewa lalle sun ga canji akan sha'anin noma, kuma ƙasar tana ƙara bunƙasa a sha'anin noma, arziki yana shigowa. Da haka abin da zai ɗaure kai a ce kana cewa a jaridu ko rediyo ne kawai ake jin haka.
To ni dai manomi ne, Faruku. Ina jin bayan aikin jarida banda wata sana'a wadda ta wuce noma, kuma na yi shekara ta kai 30 ina noma, kuma babban noma nake yi.
Zaka da wani magana da ya kamata mu shiga a ciki shine irin koke-koke da ƙungiyoyi masu kare haƙoƙin bil'adama suke ta fitarwa akan zalunci da uzurwa da ake yi wa mutane, musamman yara. Mun ga a jihar Kebbi yaron da aka ajiye shi wurin shekaru da yawa ya zama kamar ƙashi, kamar babu rai a jikinsa. Wato shekara shekaru an ɗaure shi kamar dabba, yana cin kashinsa, shina cin duk abubuwan da dabbobi ke ci. An samu irin haka a jihar Kano da Kaduna da waɗansu jihohi dai, inda aka cutar da waɗansu ko yara ko mutane, aka ɗaure su, aka gallaza musu azaba shekara wa shekaru, abinda ba a taɓa tsammanin ana yi. Kuma a ce makwabta da 'yan uwa da abokani da masu mu'amala da waɗannan gidajen sun san ana tafka wannan mugun aiki, amma suka yi shiru. Sai yanzu daga baya bayan aka fara bankaɗo laluran nan da ta fara kunno kai a jihar Kebbi, inda wannan yaron aka ga halin kuncin da yake ce, gwamnati da ƙungiyoyi suka shigo domin a cece shi. Shin me ya faru ne abubuwa suka taɓarɓarewa ga adalci da addini da tarbiyya da wato al'adu na al'umma da har ana iya wannan mugun aiki kuma tsakiyar birane, ba ma dazuzzuka ba, ba tare da an yi komai ba?
To, abubuwan kamar yadda ka faɗa sun taɓarɓare, a musamman ma na adalci da sauransu, da kuma yanayi da wasu al'adu na ƙasashen waje suka ƙara shigowa cikin, duk da cewa dai irin wayannan abubuwan al'adun na ƙasashen waje ba zai shafi namu ba. Ya kamata ma ya tabbatar da shi ne, inda mun san cewa a ƙasar waje ba yadda za a yi irin wayannan abubuwan su faru a ce wani makwabci ko kuma mutane ma wanda kuke hurɗa da su suna shiga gidanku suna fita ba su kai ƙaran wannan cin mutunci da ake wa a 'ya'ya na mutane ba. To, wasu iyaye da aka tattambaye su, musamman ma daga jihar Kebbi da Kano da sauransu, cewa ma suka yi ai yaron ga misali suna wannan yana da taɓin hankali. Na Kano yana cewa ai shan ƙwaya ne ya jawo har ya killace shi wajen shekara 7 da sauransu. Amma babban abin da za mu yi la'akari da shi, an ka tuna a kwana-kwanakin nan gidaje da yawa an samu a Kaduna, an samu a Zaria, an samu da wasu garuruwa da sauransu, inda aka samu ma wai makarantu ne ga misali ko na allo da sauransu, wanda aka samu wasu an ɗaɗɗaure su a mari inda ake ɗaure yara da sarakuna da sauransu, wasu akan wasu yi wasu ƙananan laifi, wanda kuma duk a ƙarshe in aka lura da irin wayannan ɗabi'u, ɗabi'u ne na cin mutuncin a bil'adama.
Katsina da Daura
Shi sa aka samu yanzu ƙungiyoyin nan suke ta fitowa. Fatanmu shine wayannan abubuwan da faɗakarwa da ake ta yi, musamman ga misali a kafofin watsa labarai kamar na su Vision da rediyo da talabijin, shine zai kawo hankalin mutane. Sannan kuma da fatan cewa malamai za su tashi da wa'azuzzuka da sauransu don a tabbatarwa da mutane cewa wasu abubuwan nan da suke ta faruwa nan abubuwa ne da suka ba sa kan ƙa'ida na shari'a da sauransu.
Malam Abdullahi, wasu suna ta ganin kamar a lamarin imani na al'umma ya lalace, ya taɓarɓare. Ta yadda za ka ga ɗan uwa ko aboki ko makwabci yana aikata mugun laifi, ka ba shi shawara ta ƙila bai ji ba, kuma baka kai ga hukuma ba. Akwai lokutan ma da sai ma mutum ya yi biris kamar bai ma san ana yi ba. A ɗaure mutum bil adama, ko mahaukaci ne ko ɗan ƙwaya ne ko ma me yake yi, ba a kula da shi, a ɗaure shi da ake ɗaure dabbobi. Idan ya fito sai ka ga kana ƙirga ƙasusuwan jikinsa, sai kai mamaki ya aka ma yake da rayuwa a wannan halin da yake ciki. Wannan bai nuna cewa akwai wani abu da ba daidai ba a cikin al'ummar Najeriya, musamman ta arewa kuwa?
Eh to, wato ya kamata mai hankali a nan, domin da farko za ka dubi kamar rashin tausayi da fir'aunanci ne na hannun iyaye da 'yan uwa. Ka ɗauki yaro kamar wannan yaron Aliyu na Birnin Kebbi, a ɗaure shi a turke cikin ana ruwa, ana zafi, ana menene, yana nan da jan rigar da ka gan shi da ita, kila ya shekara ɗaya da ita, ba duka siffansa ya koma na dabba. Ba abin da ya sani a duniya shine kuwa haka kaman biri, Ko ya ɗauki abu a ƙasa ya sa a baki ko menene. Don gashi mun an nuna shi a asibiti, kaɗa ma ne yake ɗauka ya sa a baki, don dama shi dabba ka sani magana ce na ya amfani da bakin shi ɗauki abu. To akwai al'ada da muke da shi a arewa na ɓoyon ciwo, domin da an yi zaton a harka ce ta kishi, shi ma wani abu ne da ke sa a ci hakkin mutum. Amma da yake uban yaro yana gidan, da yake mahaifinsa ba ta gidan, amma nan uban yaro yana gida, wato baya da sanin cewa wannan abin da yake wa yaron cewa kuskure ne.
Don ita mahaifiyarsa ba ta nan. Mahaifi ya ɗaure ɗansa a dabba a turke na dabbobi.
Ba shakka, ai shi nake gaya maka, wato ya kamata a tashi a ilmantar da mutane. So da yawa za ka tarar da mutane suna sallah, suna kiran kansu musulmai, amma ba su san tsarin musulunci ba.
Eh, amma wannan ina nufin kana ganin wai mahaifin ko matan shi su uku ba su san ba daidai ba ne, an yi zalunci, an yi fir'aunanci, an yi azabtar da mai rai idan aka ɗaure yaro a jikin turke kamar dabba.
Ai babu shakka duk wanda ya wannan ya san abin da ya ba daidai ba ne. Shi uba ya san ba daidai ba ne, su sauran kishiyoyin uwar wannan yaro sun san ba daidai ba ne, domin ba su je sun ɗaure nasu ɗiyan a inda suka ɗaure wannan yaro ba. Amma magana da ake cewa yaro yana da taɓuwa, idan ka lura, so idan ka je garuruwan mu ba kan ga mahaukata a titi, kuma suna da gidaje, su gama yawace can su dawo gida tsirara, su samu wani dan kila wani wuri su laɓe har gari ya waye su sake fita. Wato dole mutane, malamanmu na addini musulunci da ma'aikatan gwamnati na social welfare, domin wannan yaro inda suna zagayawa suna aikin da ya kamata su yi, mutanen social welfare, ai da an gano halin da yake ciki.
Amma ko ba social welfare ce, yan uwa da makwabta, a yanzu wasu makwabtan ne wanda ba na suka dindindin suka hango suka ga suka kai ƙara.
Suka zo su duka akwai bukatan a tashi.
To wai abin da ke nufi, inda ana hukunta waɗanda ke irin wannan mugun aikin, hatta da makwabcin da ya gani ya sani bai ba da bahasi bai kai ƙara ba, a ce za a musu hukunci kamar da ake a ƙasashen Turai, don ko laifi ka gani kai shiru baka kai rahoto ba, ana maka hukunci. Me yasa a Najeriya ba a haka?
To dole ko a tashi a hakan yanzu. Ai kaga wannan da aka kama wannan tsari na duniya da ya tabbatar da hakkin yara. Ai kaga abin da gwamnatin Kebbi ta ce shine ta tura wa majalisa, har yanzu ba a yi magana a kai ba. Amma majalisa tana dokoki iri-iri da ta ɗauka masu muhimmanci, amma maganar hakkin yara ba su ɗauke shi muhimmanci ba. To horarwa yana ɗaya daga cikin hanyoyi da ya kamata a bi, amma faɗakarwa shine zai fi muhimmanci.
Mun gadi yaro ko mutum wanda yake da yanayi ko na shaye-shaye ko hauka ko taɓin hankali za a ce, ko ma wani abu ne, wata dai lalura, shi idan ka ɗaure shi a jikin ice, ba ka ba shi abinci, ba ka yi masa wanka, ba ka yi masa komai, ya zama kaman ƙashi, wato kamar kana jira ma ya mutu. Ta ina za a yi tunanin cewa akwai wata hujja ko rashin faɗakarwa da zai ba da hujja ko dalilin da zai sa a yi wannan mugun aiki?
Wato ba ma zancen hujja ba, ko da tsayawa aka yi amfani da hankali, an san cewa idan ka kama mai hankali ka sa shi cikin wani yanayi, da za a kama uban yaron nan a yi mai irin ɗaurin da aka mai yaron nan, ba a wata 6 uban yaron nan bai haukace ba. Domin duk wanda aka tsare ba ci, yunwa sai ta haukatar da kai, kai ta ihu, kai ta kuwa, ka ko haukace hauka ta kware saboda yunwa, ga kwarkwata, ga datti a jikinsa, inda hauka fa ciwo ce. Kamata yadda aka kai mai malaria asibiti a mai magani, shi ma mai taɓin hankali a kai shi asibiti. Me yasa ba su yi tunanin su kai shi asibiti ba? Idan ma sai an tsare shi gida, me yasa ba a yi tunanin to a rinƙe masa wanka ba, a saya masa sutura ƙwarai, a yi masa, a bashi abinci ya ci? Ko shikenan dan mutum na da hauka duk bai da buƙata da muhalli, bai da buƙata da sutura, bai da buƙata da abinci, duk waɗannan tunda yana da ciwon hauka duk bai da buƙata da su. Kaga ba magana komai ba ne, wannan magana ganganci ce. Kuma yau da ni ke hukunci a Birnin Kebbi da mai unguwa hakimin nan wanda aka yi wannan abun cikin unguwarsa, Ba fa shekara 1 aka ce ba, ba shekara 2 ba Faruku, wajen shekara 4 fa yaron nan yana tsare. Akwai mai unguwa wurin, akwai mutane makwauta wurin, akwai limammai da malamai da waye da sauransu. Duk wanda ya san akwai wannan abun ya yi shiru, sai nasa an hukunta shi. Kuma duk wanda yake da haƙƙin ya sani ya ce bai sani ba, in yana riƙe da wani mukami sai na cire shi. Saboda babu dalilin zai sa a baka mukami ana cin zarafin bil'adama a wurin nan kuma baka sani ba, to ba aikin kake yi ba kenan. Saboda haka iyayen wannan yaron na Birnin Kebbi, iyayensa in nike hukunci sai illa masha Allahu, musamman kishi ya uwarsa da ta zo caji ofis tana babatu, tana ɗaga kai, tana ɗagewa, tana gadara, bata nuna wata alama ta cewa wannan abin da ta yi ba daidai ba ne. Wallahi sai na sa hukuma, na sa ƙarfin hukuma an hukunta ta yadda za ta yi nadama, ita da kanta ta yi raki ta nuna cewa yes, wannan abun ba daidai ba ne. Idan ba a yi haka nan ba, gobe ma za a ƙara ci gaba da wannan.
To amma ai ga tarihin Najeriya abubuwa da yawa irin waɗannan da ma waɗanda ko sun fi shi muni ko ba su kai shi muni ba suna zuwa su sha ba a hukunta mutane ba. Kuma rashin hukuncin shina gaba-gaba a jerin halin da Najeriya ta samu kanta na mutane su yi da suka ga dama don babu da za a yi da su.
Wannan magana haka take, domin babban illa na wadda ta kawo rashin kawar da laifi a Najeriya ita ce rashin hukunta masu laifi. Ba a hukunta laifuka tun daga waɗanda ake ganin kamar ƙanana ne, ake ta ƙyale su suna wucewa har su zo su haifi manyan laifuka. Shi yasa yau muka samu kanmu ana cin hanci da rashawa ba a jin kunya. A jami'o'i ba a ɗaukaka, ba ka zama ɗalibi sai ka biya kuɗi, ba ka cin jarabawa sai ka biya kuɗi, ba ka samun aikin gwamnati sai ka biya kuɗi. Bukata kowace iri ce yau sai ka ba da cin hanci da rashawa. Abin ya zama babu yaro babu babba, babu sama babu ƙasa, gaba ba gaba ba baya a sha'anin laifuka a Najeriya. Idan ba a hukunci haka za a ci gaba ko.
Kamar maganar ta'addanci na ƙungiyar Boko Haram da masu satar mutane a yankin arewa maso yamma, su ma ana ganin cewa rashin hukunta waɗanda suka tabkata ɓargazar nan yana gaba-gaba abin da ya sanya matsalar ke ci gaba da ruwa ke faruwa. A Katsina an yi haka kwanan nan. Kamar maganar shugaban ƙungiyar Boko Haram Muhammad Yusuf, abin da ya sa ta zama Boko Haram har suna kakkashe mutane suka yi ƙarfi a yanzu, domin an kashe shi ba bisa ka'ida ba, kuma wanda suka kashe shi 'yan sandan ba a musu kuma an bar su suna walwala, har ma ƙara ma waɗansu girma aka ce an yi.
Wannan haka yake. Irin waɗannan ɗaukar doka hukunci ga hannu ga ma'aikatan 'yan sanda ko ma'aikatan tsaro an daɗe ana yi. Wani a sake shi. Muna nan muka je an kama wani Samson Sokoto nan Abuja, aka kamo shi daga hanyar Kwali, aka zo da shi nan, baka koma jin labarinsa ba. Waɗanda suka saka bam cikin garin Abuja da Nyanya da sauransu, kaji an kakkamo su, yau ba labari. Ire-iren waɗannan abubuwan su ne ke ƙara girma suna ta'assasa. Sa'an nan gononin da ake wannan ta'addanci jihohinsu, su ma da yawa ba da gaske suke yi ba, domin majalisunsu an sa dokoki cewa duk wanda aka samu da ta'addanci da satan mutane a yi mai hukuncin kisa. Amma a Katsina har ɗan ta'adda an saki a kotu, wani ma'aikacin kotu ya rubuta takarda, ya rubuta hukunci na ƙarya, aka saki ɗan ta'adda, amma har yau ba mu ji labarin me aka yi ma waɗannan ma'aikatan kotu ba. Saboda haka in ana irin wannan abun, to a fita batun cewa a daina talakawa ƙarya cewa ana yin wannan abun da gaske.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata, kuma lokaci yayi da za mu rufe shirin, sai gobe idan Allah kai mu za mu dawo da wani sabon shirin a nan Karin Kumallo kamar da aka saba. Yanzu ku a madadin Shu'aibu Mungaji da Abdullahi Yalwa da Ibrahim na Kande da Suki da suka taimaka min wurin gabatar da wannan shiri, ni Umar Faruku Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da safiya.